Cece kuce dangane da don ƙin da aka yi ma ƙasar Nijar na kayayyaki na kayan kaki na soji da kuma wasu magunguna na abin da shahi harkar soji da kuma wasu kayayyaki na abin da shahi makamai. Wanda cece kuce ya ɓarke. To, na yi dibi bisa ga page kala-kala na abin da shahi mahukuntanmu na Nijar, har Ministère de la Défense, ban ga wannan shahi an ruwaita shi ba. Amma sai na tafi bisa ga page ta ambassadeur na États-Unis au Niger a Niamey, na ga ya wallafa shi. Wannan abu an wallafa shi tun 26 ga watan Mai na 2026. An ka ce, les États-Unis ont remis 9 conteneurs de matériel militaire d'une valeur d'environ 2,3 millions de dollars au centre logistique des forces armées nigériennes à Niamey. Cette livraison comprenant des uniformes, des équipements de protection, des fournitures médicales, etc., etc. Abinda kenan aka ba da. To, ku sani da cewa Niger ba ita zo can ba ta nemi America ta bata. Kuma saboda Niger, wannan shugabanni namu da suke sun san aikinsu. Kun ga babu, ba su wallafa shi bisa ga page su ba na cewa sun yi considérer bisa wannan don da aka ba su. Kuma ku sani, America ita ga dama ta ba da su. Mu musulmi muke, kuma kun sani musulunci ma bai hana in an baka abu ka rena shi ba. Kuma ba mu muka zo America muka yi bara kamar yadda 'yan siyasa suke zuwa suna bara da sunan Niger, suna yin bara, ana ba su abubuwa, ana ba su aide de développement, ana ba su abubuwa de n'importe quoi, a zo ana gwada à la télé nationale ana gani. To, ku sani da cewa Niger, sojoji wannan namu da suka sa aikinsu, ba su ma ɗauko wannan kyautar da aka yi musu ba. Sai shi ambassadeur na ƙasar Amerika da yake Niamey, shi na ya wallafa bisa page ne. Kenan 'yan uwa, mu sani da cewa wannan sojoji mu raida da su. Sojoji ne waɗanda suke ganin mutuncin ƙasar Nijar. Da a da na lokacin 'yan siyasa, da ko ina Télé Nationale, Télé Sahel, Radio Nationale, abubuwa da dama za a ta wallafa: Amerika ta ba mu neuf conteneurs, valeur de 2,3 millions de dollars, gashi nan nanani nanana, ai ta wallafawa. To, heureusement shugabanninmu sun san aikinsu. Mu yaba ma gwaraje. Wallahi 'yan uwa 'yan Nijar, ku bar be 'yan siyasa daga taya baɗiɗi da wannan magana. Wannan magana kun ga ba wani daga cikin gouvernement ƙin CNSP wanda ya wallafa shi. Shi wancan da ya wallafa shi ambassadeur ne na ƙasar America. Kuma an ba mu yau, in ka kame abu na, wallahi ina so. Wallahi da ka kame ni ina so. Amma ko ba zan taya in wallafa ba. Kenan ku jinjina mu wannan sojoji namu na Nijar. Ku bar ta tayi kuna ta ya baɗiɗi da magana nanani nanana kaza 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 kaza. Vive l'armée nigérienne, vive CNSP. La patrie ou la mort, nous vaincrons, Inch'Allah. Le Niger ou rien.
Wannan labari ne da yake ta yawo ya karaɗe réseaux sociaux kan cewa a Cambodia an tsinci wasu ƙasashe irin su Kamaru, Uganda da kuma Ghana da sauran ƙasashe dai na Afirka da suke zauna a Cambodia. Aka ce an sanya musu lokaci ko wa'adi ranar 31 ga wata ko kwana 31 na wata ɗaya kenan kamila su bar ƙasar ko kuma su fuskanci kamu da biyan tara ta kuɗaɗe masu yawa da hukunci kuma. Wato sai aka ce Ghana ta fito ta ƙaryatar da wannan labarin su kasancewar labari ne kamar irin na ƙirƙirarren labari. To, kun ga wannan abin da ya fara yanzu a ƙirƙirarren labari, to wataran da gaske zai zamo. To, abin da ya sa na zaɓi in yi magana a nan gurin shine, wallahi duk inda muke ‘yan uwa mu mai da hankali. Kira ga gwamnatocinmu, idan suna mai da hankali su mai da hankali, in ba su mayarwa ko to su ci gaba da sadaukar da mu. Abin da ya sa na ce haka shine, wallahi wannan alamomi ne Da suke nuna cewa ko nan gaba ɗan Najeriya sai Nijar ta mishi wayar zama, ɗan Nijar sai Najeriya ta mishi wayar zama. Har Burkina da Mali da gudun muna zaune ana tahiya hakan ko, wallahi in dai ba a yi taka tsantsan ba ko, nan gaba dole sai ka zauna gidanku, kana so ko baka so. Domin yanzu ka kalli da Turawa su ne suke taka tsantsan wajen kora mutane irin waɗannan da suke gudun hijira su tafi ƙasashensu. Su ne suke taka tsantsan wani wannan. To yanzu karan kansu ƙasashe da yawa daga cikinsu sun fara karkatowa wajen irin wannan kame-kamen ko kuma tattaunawa akan abin da ya shafi al'amarin bakin haure. Kuma ƙasashe masu tasowa marasa tattalin arziki mai ƙarfi su ne suke fuskantar irin wannan ƙalubalen. Duk da dai yanzu in ka kalli Afirka ta Yamma, mun fi kowa yawa a cikin wannan sassan. Afirka ta Yamma mun fi kowa yawa a cikin wannan sassan. Shi yasa in ka kula ko da diba Afirka ta Kudu, koran mutane ake yi, Libya koran mutane ake yi, Algeria koran mutane ake yi, Morocco, ina ne, ina ne, kuma duk ƙasashe na Afirka in ka kalla fa. Amma me korar mutane ake daga cikin wannan ƙasashen. To nan tsakaninmu muna irin wannan abubuwan. To kai tsakaninka da Allah, gobe ka tsallake wata nahiya, ka tsallake nahiya ko ka je da wata nahiya ka ce kuma ka zauna lafiya. To kenan menene ya kamata? Jagorori ne da suke mulkin ƙasashen mu tun yanzu su mai da hankalin sanin yadda za su share fagen da zai zaunar da 'yan ƙasa cikin ƙasarsu. In ma sun fita, to wani abu ne da yake da matuƙar daraja da muhimmanci, yanda yake ɗauko ƙasashen Turawa ya kawo su a cikin mutanen ƙasashen Turawa ya kawo su a cikin ƙasashenmu, su yi yawo cikin kyakkyawan tsaro da kuma kwanciyar hankali su kuma ƙasashen su, sai in irin wannan zai fitar da mu. Amma ma dama ba mu shiga taitayin mu ba, shugabannin ba su shiga taitayin mu ba, to wallahi wata rana ko mutane da yawa za su wahala. 'Yan uwa da ba su fahimce mu ba har suna neman su yi mana hukunci akan maganar da muka yi dangane da rufe masallaci da Ibrahim Traore yi. Muka ce wannan hanya ce da take da zai ba mu makiya dama su cutar da shi. Wallahi tafiyar Ibrahim Traore tafiya ce da suna ta neman inda za su samu laifin da za su makala mishi. Sun yi farfaganda akan abubuwa da yawa, amma ba su yi nasara ba. Amma wannan ɓangaren ko idan Ibrahim bai mai da hankali ba, to wallahi zai fuskanci ƙalubale mai girma. Dalili na kuwa shine, kun ga wannan bidiyon AI ne, amma an zo an ƙirƙiri irin su da yawa wanda sai mutum ya kwantar da hankali yake gane AI ne. Ana cizguna ma wayannan mutanen da aka ce an kama mutum 80 domin ba su training. Sannan akwai wanda ba AI ba ne ba, wurin sallar Idi, ka kalli yadda aka tsara su suka yi sallar Idi. Ƙasar da take da mafi yawancin mutanen cikinta ba musulmai ba, a zo ana musulmai irin wannan abin, kai ka san duniya zai yi wuya ta fahimci wannan ƙasar, duk uzurin za su ba da. Sannan kuma Burkina da kuke gani ƙasa ce daga cikin ƙasashen duniya. Akwai matakin da za a iya kaiwa Burkina fa bata fi ƙarfin duniya ba. Akwai matakin da in aka tura tahiyar ta kai wannan matakin, to in za a ɗauki mataki kan ƙasar, ba sai an shawara da 'yan ƙasar ba, ba sai sun yarda ko ba su yarda ba. Wanda kuma mu tahiya AES a shafa ma ɗaya daga cikin su wayannan ƙasashen guda uku kashin kaji, mu cutar da mu zai yi. Ibrahim Traore shine musulmi na farko da ya fara mulkin ƙasar Burkina tun daga ran da aka tsaga ta, aka yanka ta a matsayin zaman ƙasa. Shine musulmi na farko da ya fara mulkinta. Kuma in kuka kula, musulman duniya ga baki ɗayansu addu'a suke mai da fatan Allah ya bashi nasara. Ta kowane ɓangare, 'yan Shi'a ne, 'yan ɗariƙa ne, 'yan Izala ne, 'yan Wahabi, dukka ban cire ma mutum ɗaya ba, ban cire ma ko firka ɗaya ba, dukkansu addu'o'i suke mai. To a ce kuma musulman duniyan ne za su ga 'yan uwansu musulmai cikin wannan yanayi, ku ce ransu ba zai su ba. Kar ku manta, shi fa musulmi wata irin ɗabi'a ce Allah ya ɗabi'ance shi a kanta. Idan yana Afirka ta Kudu sai aka taɓa wanda yake Afghanistan, zai ji yadda ka san wanda suke uwa ɗaya uba ne aka taɓa, haka yake ji. Zai zubar da hawaye, ya yi takaici, ya ji cewa inda yana dama da zai ba da gudunmuwarsa akan cutarwar da ake wa ɗan uwan shi da yake can wancan yankin.
Ni ban san wani addini sama da addinin Musulunci ba, da addinin da mai yin shi in dai akan addini ne a shirye yake ya mutu. Ban sani ba. Saboda musulmi ya yarda Allah ya halicce shi ne don ya bauta ma Ubangiji, kuma a shirye yake mutu akan wannan hanyar ta bauta Ubangiji nasa.